Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 36. Shiru Ansar ya yana nazari kafin ya fusgar da iska ya ce, "I must see Tariq. Ina so na san me yake cikin mind ɗinsa. Duk da na san confession ɗinsa abu ne mai wuya. Dan Alhaji ba zai bari ba. He'll threaten his parents. I know that impossible is capable of anything. Amma insha Allah I will do all my best. I won't rest until I see Kasim Dasuki spending his last day behind bars." Miƙewa yana duba agogon hannunsa kafin ya ce, "Yanzu zan tura Hafiz Dukku. Idan ma Ministry of Health za mu je, duk za mu je a binciko mana that miserable doctor. Amma kuma kafin nan, zan tafi prison na ga Tarik." Anna ta gyaɗa masa kai kafin ta ce, "Allah ya baka nasara, Ansar. Allah ya ɗaura mu bisa azzalumai." "Amin, Annan mu." Ya amsa da faɗin haka kafin ya fice. Ya jima yana zaune wajen ganawa da mutane har ya cire ran Tarik ba zai fito ba. Sai gashi ya fito cikin uniform ɗinsa na prisoners. Ya jima yana ƙarewa Ansar kallo kafin ya ƙaraso yanda yake. Ansar ya sakar masa murmushi kafin ya ce, "Bismillah, zauna." Ba musu Tarik ya zauna ba tare da ya furta ko da kalma guda ba. Ansar ya gyara murya ya soma magana. Still Tarik bai ce masa komai ba, sai ƙurama waje guda idanu da ya. Duk iya ƙoƙarin Ansar na ganin Tarik ya masa magana, Tarik bai yi ba. Tunda ya zauna a wajen tamkar dutse bai ce ƙala ba. Hakan ne take kasancewa da shi a duk lokacin da wani ya kawo masa visit. Daga can mom ta hangi Ansar zaune da Tarik, ƙirjinta ya yanke ya faɗi. Gudu gudu ta fice ta shiga neman layin mijinta wanda ba sa tare a yanzu. Ba dan ya so ba, ya ɗaga wayar nata cikin hasala. Yana zaune cikin ofis ɗinsa da ke Dasuki Holding. Cikin daburcewa take sanar da shi ta ga lauyan Zubaida da Tarik. Ai bata kai aya ba, Dad ya miƙe cikin tsananin tashin hankali. Don kuwa dakta ya sanar da shi Tarik ya samu minor taɓin hankali na rashin magana a dalilin accident ɗin da ya sami internal bleeding wanda duka sun masa aiki sun cire jinin. Zai kwashi watanni kafin ya dawo normal. A guje Alhaji Maina ya nufo lift suka yi kicibis da Alhaji Kasim. Take ya labarta masa abin da ke faruwa. Cike da tashin hankali Alhaji Kasim ya shiga neman Faisal. A tare suka fice daga ɗaya daga cikin kamfani ɗin cikin tsananin tashin hankali. Waya Alhaji Kasim ya yi ma Barista Manir ya ce maza ya nufi prison and stop Ansar from talking to Tariq. Shi kaɗai ya ringa bubbuga kaset ɗin yana sambatu kamar taɓaɓɓe. Tun daga nesa barista yake gudu kamar zai kifa da ƙasa ya cakumo Ansar. Sai da ya miƙe tsaye babu shiri kafin ya soma faɗin, "How dare you talk to my client, you idiot?" Ansar ya bincike wuyar rigarsa daga riƙon da barista Manir ya masa yana faɗin, "Let go of me, you good for nothing." Na hankulan gandurobobi ya dawo kansu suka soma ƙoƙarin raba su. Barista Manir ya ci gaba da faɗin, "Don't you ever let this impossible form come near my client again or I will press charges. Go ahead, Anthony, ka shigar da ƙara idan ka isa. Let me remind you this. Wallahi Allah ba zai bar ku ba, dukkan ku sai kun girbe abin da kuka shuka." Munir yana murmushi da gefen bakinsa yake faɗin, "We shall see, young Anthony." Ficewa Ansar ya daga wajen ganin tuni Tarik ya koma ciki. Barista Manir ya ja gefe kafin ya yi dialing number Faisal ya ce, "Get your boys ready, he is on his way right now." Daga haka ya katse wayar yana wata mayaudariyar murmushi. Gudu yake kan falfalawa bisa kwalta ba tare da sanin wasu na biye da shi ba. Sai da ya nisa sosai ya iso yadda babu mutane sosai kafin ya lura motar bayansa binsa suke yi. A hankali ya soma rage speed yana ƙoƙarin ciro wayarsa. Kwatsam sai ganin mota ya ta sha gabansa. Cikin sauri Ansar ya danna birki yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fuskokin su rurrufe da mask suka fito suna pointing ɗinsa da bindiga. Ɗayan ya jawo sai fidda sa yana faɗin, "Move." Ansar gaba ɗaya ya rasa gane me ke faruwa. Cikin dakewar murya yake faɗin, "Me kuke nema a wajena?" Bai kaya ba ɗayan ya danna kansa cikin mota yana faɗin, "Shut up, idiot." Da sauri suka saka masa blindfold suka rufe masa idanu. Ɗayan ya ce, "Tony, get his right. Get his right." "Okay, boss." Tony ya amsa kafin ya nufi motar Ansar. Cikin mintuna ƙalilan suka bar wajen da gudun gaske, uwa masu shirin tashi sama. "What do you want from me? Where the heck are you taking me to?" Ansar ya tambaya cike da confidence. "Shut your mouth, you idiot. Wa ya baka damar magana?" Cewar ɗaya daga cikinsu. Duk da idanunsa suna rufe, ya san tabbas sun kwashi tafiya mai nisa. Suna isowa haka suka ringa hankaɗa sa suna faɗin, "Move." Hannayensa a ɗaɗɗaure suka yasar da shi gaban Alhaji Kasim. Marmashi Alhaji Kasim ya kafin ya ce, "Ku buɗe masa idanu." Babu musu suka yi yanda ya ce ɗin. Ansar ya ɗago idanunsa da suka masa nauyi yana duban wajen da aka kawo sa da kuma mutumin da ke maƙe saman kujera a gabansa.
Wani huci kawai yake yi, ya yunƙura zai kai tafkawa Alhaji Kasim, yana faɗin, "You worthless imbecile." Da sauri ɗaya daga cikin boys ɗinsa ya zaunar da Ansar ta hanyar kai masa naushi a ciki. Babu yanda Ansar ya iya because sun ɗaɗɗaure mai hannu. Alhaji Kasim ya ɗaga masa hannu alamun su ƙyale sa. Takowa ya har gaban Ansar kafin ya ce, "Ansar Ma'aruf Kumo, am I right?" Wani bincika Ansar ya kuma yi, komai ya shiga dawo masa. Rasa family ɗinsa da kalar ƙuncin rayuwa da Alhaji Kasim ya yi sanadin shigarsa ciki. Da kakkausan murya yake faɗin, "Don't you dare call my father's name again, you miserable coward." Murmushi Alhaji Kasim ya kafin ya ce, "Gaskiya ne, you are really his son." Sai da ya ɗan ɗau lokaci kafin ya ci gaba da faɗin, "Anthony, na kira ka nan ne mu samu peace ni da kai." Hararsa kawai Ansar ke yi ba tare da ya iya furta komai ba, sai jini da ke fitowa daga hancinsa. Yana huci ya soma faɗin, "Ƙarya kake, Alhaji Kasim, ba za ka taɓa samun peace da kowa ba, sannan ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba until you paid for your damn crimes. You are a murderer. Na san ka kawo ni nan ne don ka kashe ni. Go ahead and fulfill your mission. Dan na rantse idan ina numfashi sai ka tafi jail and you will spend the rest of your damn, damn life there." Bai iya kai aya ba, Alhaji Kasim ya wanka masa wata marin da sai da jini ya tsatti daga bakinsa. Ɗagowa Ansar ya duk daga labaitar da ya bakinsa bai mutu ba. Ya ci gaba da faɗa, "I was even surprised da na ga ba kashe ni ba tintini, because you are not human, you are an animal, a heartless being who does it." Tas kake ji Alhaji Kasim ya kuma ɗauke sa da wata marar. Kamo haɓar Ansar ya yana huci yayin da Ansar ɗin ma ke huci. Alhaji Kasim ya ci gaba da faɗin, "How dare you, you little brat. Na gama da mahaifinka ma balle kai. Da ina son na ganka a mace da tuni ka mutu, but I don't want to ruin my plans. I'm asking you nicely and politely, withdraw the case. Vanish, disappear, get lost. Zan baka duk wani dukiyar mahaifinka da ya rasa su a dalilina. Zan baka huge amount of money ka tafi wani ƙasar and start a fresh there." Bai kai aya ba Ansar, wanda zuciyarsa take kan faman tafarfasa, ya tsatta masa miyau a fuskarsa. Cikin ƙaraji yake faɗin, "You are unbelievable, Kasim Dasuki. You are the worst creature I have ever seen. How dare you? Har kana da guts da zaka kalli cikin idona ka gaya min waɗannan maganganun? You are an insane. Tell me, zaka iya dawo min da mahaifiyata? Zaka iya dawo min da mahaifina? Can you bring me back my two siblings? Tell me, can you?" Ya ƙarashe cikin wani irin murya mai firgitarwa. Idanunsa sun yi jazir sai zubar ruwa suke yi. Ansar ya ci gaba da faɗin, "Of course you can't. Ba kowa ba ne irin ka mai son kansa da son abin duniya. Sannan shari'ar Zubaida ba zan yi watsi da shi ba har sai mun kai ga bango. Allah zai haɗa mu a kotu ranar da idan marasa gaskiya zai rena fata." Alhaji Kasim ya kuma ɗauke sa da mari mai kyau kafin ya ce cikin ƙaraji, You live to regret this, Anthony. You have no clue who you really messing with." Ya kuma yin murmushi kafin ya ce, "I will see you in court, Anthony. Let's see who will win." Daga haka ya juya ya kalli boys ɗinsa kafin ya ce, "Get him out here." Daga haka motarsa shi ma ya nufa. Kamar yadda suka ɗauko Ansar ido a rufe haka suka fidda shi daga wajen. Can gefen kwalta suka ajiye mai motarsa sannan suka jefar da shi gefen motar. Ya jima yana durƙushe a wajen yana share jinin hancinsa kafin ya tashi da ƙyar ya nufi motar. Ko kaɗan bai so su Anna su gane abin da ya same sa, don kuwa hankulansa tashi zai yi. Da haka kai tsaye gidan su Hafiz ya wuce. Alhamdulillah, Zubaida ta ƙare jarabawarta, sai dai fatan samun nasara. Sosai kowa ya mata murna, cikin har da Hadiza, duk da na ciki na ciki. Hakan ta yi daidai da saura sati 2 cif a koma kotu. Sannan washe gari ake saka ran sallamar Jalal daga asibiti. Wani daɗi take ji maras misaltuwa, ji take she is ever ready to show her husband how she loves him. Tabbas yanzu kam ta gama yarda she is into him irin totally ɗin nan. Fatanta ya dawo su gina rayuwarsu, sannan maƙiyansu su samu abin da ya dace da su. They will insha Allah. Finally ma have peace. Ita kaɗai take murmushi ita tana aikin gyara masa ɗakinsa. A haka Anna ta shigo ta tadda ta suka ci gaba da aikin tare, suna hira cikin annashuwa da jin daɗi gwanin ban sha'awa. Inna, ki kwantar da hankalinki. Ki tafiyar nan ba jimawa zan yi ba, sannan na faɗa miki ogana idan ban je ba zai yi fushi da ni. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Inna ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "To shikenan Baba Wuro, amma kai shikenan ba za ka ajiye iyali ba wacce za ta ke dafa mana irin abincin da muka saba ci?"
Ka gani dai ban saba da irin waɗannan abincin na Turawa ba. Sannan kai ma ka girma da yawa, ya kamata ka ajiye iyali. Ni ma na ga 'yan jikokina. Take annurin fuskar Umar ya ɗauke cak, don kuwa ba komai yake hangowa ba illa fuskar Zubaida. All he was dreaming about shine ta haifa masa yara, ya gina masa rayuwarsu su biyu, but they ruined everything, all his plans. Sai da Inna ta buga kujerar da yake zaune a kai kafin ya dawo hayyacinsa, gami da sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Inna ta girgiza kai kafin ta ce, "Baka daina tunaninta ba ko? Na sanin tunanin Zubaida ba zai taɓa barinka ka yi aure ba. Har yaushe ne zaka gane Zubaida ba taka ba ce? Ba za ka taɓa zama taka ba. Ka rungumi ƙaddararka, ka nemi wata ka aura. Ga 'yan mata kyawawa a gari." Sai Inna bata kai aya ba ya katse ta cikin tsananin ɗaga murya yake faɗin, "No, no, she is mine. She's supposed to be here with me. Tawa ce ni kaɗai. Na san she still love me. Har yanzu na san tana so na, and I will take her back because she belongs to nobody but me, me, me alone." Baki kurum Inna ta saki tana kallon sa tamkar zautacce. Anya bai samu taɓin hankali ba? Ita fa bata ma gane sambatun da yake ba. Tabbas dai akan Zubaida ne. O ni fulera, anya ba zan bar barikin nan ba na koma gida na nemawa yaron nan magani ba kafin haukar tasa ta yi tsamari. Ta faɗa haka cikin zuciyarta. Ɗan fuskar da iska ya yi gami da tattare naman goshinsa kafin ya ce, "Am, ki yi haƙuri, Inna." Ya sa hannu a pant pocket ɗinsa ya ciro kuɗi kafin ya ajiye saman center table ya ce, "Inna, ga wannan. Tafiyar nawa ba zai wuce sati guda ba. I'm quite sure wannan zai ishe ki. Mun yi magana da wani kamfani masu ba da contract na ma'aikata. Za su turo yarinya guda wacce za ta na kula da ke. Har girki ma za ta ke maki. Idan tuwon kike buƙata ma za ta maki." Kallonsa kurum Inna take, zuciyarta na raya mata ɗanta ba kansa ɗaya ba. Ƙila shaye-shaye koma. Bacin haka me wani contract? Magana ta soma masa ta harshen Fulanci, nan ya fayyace mata duk abin da yake nufi. Agogon hannunsa ya kalla kafin ya nufi upstairs ya tattaro abin buƙatarsa, ya kuma yi ma Inna sallama don bai so ya makara kafin ya fice. Ya nufi Mercedes ɗinsa GLK 350, da ɗan banzan gudu ya fice daga gidan kamar mai shirin tashi sama. Yana cikin driving kiran Alhaji Kasim ya shigo masa. Ɗagawa ya gami da sawa a speaker kafin ya soma amsa wayar. Daga ɗaya ɓangaren Alhaji Kasim ya ce, "Da fatan ka isa garin Gombe." Murmushin rainin hankali Umar ya kafin ya ce, "Me kake ci na baka ke zuba? Alhaji Kasim, ka kwantar da hankalinka kamar tsumma a randa. Jalal will not show up in the heroine. You have my word." Alhaji Kasim ya yi wata murmushi kafin ya ce, "Make sure you get the job done." Katse wayar Umar yayi. Lokaci guda yana hango fuskar Jalal. A hankali ya furta, You must leave her for good. You trap." Sanye yake cikin baƙar shirt wanda ya ɗan kama jikinsa kaɗan. Farar fatarsa ta daɗa haskawa sosai. Ninninke kayansa yake kan yana jera su cikin luggage ɗinsa, fuskarsa fal fara'a. Kama daga kan likitoci, ya kan nurses, kai har zuwa kan masu shara da goge-goge na asibitin sun shaida irin farin cikin da Jalal ke ciki a yau. Gobe war haka yana tare da princess ɗinsa by God willing. Shatima da Umma ne suka yi sallama a ƙofa. Da fara'a sai ya miƙe ya isa ƙofar yana musu iso. Sosai Umma ta ji daɗin ganin yadda Jalal ya warke sosai. Gaisawa suka so mai gaba ɗaya. Jalal da Umma sun sake sosai tamkar sun jima da sanin juna. Shatima ya jawo luggage ɗin yana ci gaba da shiryawa yake faɗin, "Patient, you should have leave this to me ai. Na zo na ƙarasa ladana." Murmushi kawai Jalal ya kafin ya dafi kafaɗar Shatima ya ce, "Bro, you have done enough. Allah ne kurum zai biya ku all. Bana da bakin maku godiya." Ai please don't even start, patient." Umma, kin ji sa ko zai soma. Taɓe baki Umma tai tana kakkaɓe slippers ɗin Jalal wanda yake ɗan zagayawa da shi take faɗin, "Ni maza ku zo mu nemo ku nemo min Dr. Madi ɗin. Idan za a iya sallaman yau ai gwara a yi, dan na dama masa fura na tarba." Ta ƙarashe maganar tana saka takalman cikin leda. Gaba ɗaya sai da Jalal da Shatima suka dara. Shatima ya ce, "Umma, kin manta Dr. Madi ya je duba mai martaba, kin san bai ji daɗi ba." Jinjina kai ce kafin ta ce, "Haka kuwa aka yi. Ɗazun kafin Baba Waziri ya fice fada ya faɗa min, kun san kunyar nawa abubuwa sun masa yawa. Ko damuwarka da Amira sun ishe ni." Shatima ya ɗan taɓe fuska ba tare da ya ce komai ba. Jalal kuwa haka kurum ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Tabbas ya san Dr. Madi shine likitan mai martaba a iya zamansa, don kuwa shine case ɗin Jalal ke hannunsa. Fatan samun lafiya Jalal ya yi ma mai martaba, duk suka amsa da amin. Sannan ya ƙara da, "Gobe insha Allah kafin mu wuce gida sai mu biya na miƙa nawa gaisuwa."
To masu saurare,